أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wanda cikin ikonsa muka zo wannan gurin, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ba mu aran rai muka halarci wannan bikin. Allah Ubangiji ya sanya albarka a duk abin da za mu aikata, mu duk kurakurai da za mu yi, Allah Ubangiji ka yafe mana. Abin da za mu yi daidai, duk mutumin da ka ga ya daidai, to Allah ne ya taimaka masa. Ba wai ƙarfinka ba ne ko kuma iliminka kaɗai shi yasa za ka yi daidai ba. Za ka iya samun ilimin kuma ka yi kuskure, amma idan ka ga ka yi daidai, to Allah ne ya maka muwafaƙa kawai. Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abinda za mu tattauna akai aba ce da take da alaƙa da hijira ta manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, darasan da suke cikin wannan hijira, fa'idoji waɗanda suke cikinta, da kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da ita. Idan kana bayanin za ka ɗauki darasi cikin abu, ko kuma za ka duba wani fa'ida ne za ka samu a abu, abin da yake mafi mahimmanci shine ka san abin. Wato muna bayani akan hijira ta manzon Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don mu takaita, akwai hijira iri iri, an ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Akwai hijira iri iri, kai hijira akan ma'asiya, ka daina aikata zunubi. Mutum ma ana masa hijira a cewa na hajara akahu, yayi wa dan uwansa hijira, daina kula shi, ko kuma abubuwan da suke kama da haka. Amma bari mu takaito akan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi zuwa al'umma gaba ɗaya. Lake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, kuma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sallallahu alaihi wasallam face da dukkanin halittu. Kenan babu wata halitta wanda ba aiko ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani annabin ƙarshe gare ta. Allah Ubangiji ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma aiko shi ya zama rahama ga dukkanin al'umma. Ya aiko sallallahu alaihi wasallam ya zama mai bishara gare mu, idan muka yi nagarta za mu samu wani abu na gwaggwaɓan lada da kuma alheri. Ya zo mana da gargaɗi, idan muka aikata abin da yake mummuna akwai wutar jahannama na jiran mutum. Cikin gargaɗin duniyar ɗan adam ba ta kyau, cikin bisharar ɗan adam da ake masa hatta duniyarsa kuma za ta yi masa. To shi yasa waɗanda ba su bi hanyar da ta dace ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa za mu raya su wata irin rayuwa danka mai kunci. Ranar tashi alƙiyama za su tashi a makafi. Waɗanda suka yi abin da ya dace, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa a wannan duniyar da muke ciki, Allah ce wa lanuhiyannahum hayatan mai tayyib, ita kanta duniyar za su yi rayuwa mai daɗi a cikinta. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin wannan saƙon aka aiko shi. Ya fara ganin saƙonsa a matsayin mafarki, wanda malamai suka ce shine farkon abin da ya fara zama gare shi, kamar inda Aisha da kanta take mana bayani akan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. In ya mafarki, yanda ya mafarkin haka abin yake bayyana gare shi karara. Kenan baya buƙatar sai an masa fassara mafarkinsa, abin da ya gani shi yake tabbata. Haka manzon Allah ya sanar mai ci gaba da rayuwa har ya fara fala'i a kogon Hira. Yana cikin wannan kogo na Hira, Allah Ubangiji ya aiko masa da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam da saƙo na annabtaka. Saƙon farko aka ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saƙo na biyu da na uku sai ya zama ya ayyuhal mudaththir ne qum fa anzir, ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila. Sai ya zama an zo masa da saƙuna guda uku. Saƙon farko wanda aya ce ta Alƙur'ani kuma sura ce sukutun da guda.
Sai wasu ayoyi na ƙarshe wanda daga baya ne suka so, shine Allah ya umarce shi da ya karatu, amma ya yi karatun dan Allah. Saƙo na biyu, sai aka ce ya tashi ya miƙe tsaye ya yi abin da ya kamata ya yi na ibada, domin inna sanulqi alayka qawlan mai sakila, akwai wata magana mai nauyi za mu aiko maka ita. Sallallahu alaihi wasallam aka kuma aiko masa da saƙo na ya ayyul mudassir, aka ce da shi kumme fa'anzir, ka ce ka tashi ka yi gargaɗi, wa rabbaka mai fakabbir, girmama Ubangijinka, wa siyabaka fatahhir, kuma ka zan mai tsafta mai tsarki. Sallallahu alaihi wasallama gabanin wannan ya tafi gurin Waraka. Matarsa Khadija bintu Khuwailid ita ta ɗauki sallallahu alaihi wasallam kai shi gurin Waraka bin Nawfal, shi kuma ɗan aminta. Ta ce manzon Allah sun ya faɗa masa abin da ya gani, ya ce ga abin da ya gani a kogo na Hira. Amma sai ya faɗa masa wata magana da ita za mu yi a nan. Ya ce ina ma ina na ran da al'umma ka za su kore ka, amma ina na gaza ba ni da wannan ƙarfin. Ina ma ina nan ranar da al'umma ka za su kore ka, da na maka taimako, taimako mu'azziran na gaske. Manzan Allah sallama ya mamaki, ya ce to yanzu za a fita da ni daga cikinsu, yanzu ni da nake tare da su ban cutar da su ba, kusan shi ne ma'anar za a fita ni daga wannan garin. Waraka yake cewa babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi ba ce an cutar da shi, kuma sai an fita shi daga wurin. Saƙon guda ɗaya ne baya canzawa, sunnar ɗaya ce ba ta canzawa. Annabawan Allah tabaraka wa ta'ala mafiya akasari in suka zo gurin al'umma don su daidaita su, to ita al'ummar da aka zo a taimakawa su suke cutar da annabawa. Kuma wannan abin har yanzu baya canza. Shi sa daga lokacin da kake so ka taimakawa jama'a, ka yi haƙuri, jama'a ba su ƙyale ka kai ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin mamaki ya faɗa haka. To abin da bai tabbata ba sai da aka shekara 13 Waraka ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi bai rinka yin wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, a kaɗai ta Allah, a bauta masa shi kaɗai. Saƙon su sun san da saƙon kafin ya zo musu da shi. Da haka ya jaddada saƙon annabawa ne. Babu wani annabin Allah tabaraka wa ta'ala da zai zo face ya kace da jama'arsa a ibudullaha wajtanibu taghut, a bautawa Allah kuma kar a bautawa wanda ba Allah. Mutanen garin Makka a cikin su ƴaƴan Jahash da sauransu, ai sun yi rayuwa a garin Makka ba sa bautar gumaka, domin saƙon na Annabi Ismail da Annabi Ibrahima yana nan, duk da an canza shi a wata al'umma da ta tsaya a kan wannan saƙon kuma ita ba ta canza ba. Ya zo musu da abin da suka sani. Aka ɗauki lokaci, al'ummar ta ga lokaci yayi da za su halaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Batun cutarwa da suka wa sallallahu alaihi wasallam, zaluncin da suka yi masa, cutar da magoya bayansa, kashe wasu da aka yi, hana su abinci aka yi, Banu Hashim gaba ɗaya aka hana a saya ko a saida musu abu, akan sai sun mika sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa suka kasa mika manzon Allah, suka tsaya a kai. Manzon Allah ya samu tsira. Dama kuma Allah ya alƙawarin addinin sa ya cika shi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi, alƙawarin Allah. Shi ta duk abin da ya rinka faruwa a wani lokacin, shi addinin sai ya cika. Girgizar ɗan adam ba ta iya canza shi. Haka aka zo, suka zo suka tattaunawa za su kori manzon Allah su kashe shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan niyyar su mummuna. Manzon Allah ya ci gaba da yin shiri sallallahu alaihi wasallama.
Shi yasa muna bayani akan durus na hijira, ku saurari abin da ke cikinta. Allah zai iya makanta mutanen garin Maka gaba ɗaya ko ya halaka su ya bar manzon Allah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Amma al'amari na addini, Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum min ahsanu amala. Allah ya halarci mutuwa, ya halarci rayuwa dan a jaraba ɗan adam. To shi yasa wannan jarabawar annabawa suna cikin ta. Wannan jarabawar waɗanda ba annabawa suna cikin ta. Allah ba mu labari a cikin Alƙur'ani akan wani annabin Allah da Allah ya jarrabe mutanensa, ya jarrabe shi, suka shiga cikin wasu irin fitintunu masu ɗanban yawa, hatta ya ƙula rasul, sai da manzon da kansa da wanda suka yi imani tare da shi suke cewa mai mata nasrullahi, yaushe taimakon Allah zai zo? To kenan sunna ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, dan adam yana shiga rayuwa ya gwagwarmaya a cikin ta. Al'amari na hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba al'amari bane wanda kawai ya faru daga sama kadai, a al'amari ne na an yi wasu shirye-shirye kafin shi. Tun gabanin wannan lokaci manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin Madina sun zo sun yi bai'atul aqaba ta farko, sun yi bai'atul aqaba ta biyu. A bai'atul aqaba da suka yi na biyu, a lokacin suka ɗauki alkawari za su agaza manzon Allah su ba shi guri idan ya yi hijira zo gurin. To kun ga kenan tuntuni aka yi shiri, aka aji shiri ne a ƙasa, saboda ɗan adam shiri yake yi ai. Allah zai yi wa manzon Allah komai, ba wanda Allah ke so a duniya irin manzon Allah. Amma da kansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya ƙaunaci mutum yusib minhu, ana jarraba kai. Da haka daga lokacin da kaje kana cikin wasu irin wahalhalu, Allah ne yake ƙaunar ka. To kai kuma kakka yi amfani da wahalar wajen cutar da kanka, ka yi amfani da wahalar wajen amfana da kanka da kuma shiga aljanna, domin ya fi komai sauki. Bayan wannan bai'atul aqaba da aka yi ta biyu, aka ɗauki lokaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo gabar da suke so su halaka manzon Allah, manzon sama farko ya fara yin shiri na musamman, ya je samu Abubakar ibn Abi Quhafa. Shi ne Abubakar da Sadiq, abokin manzon Allah, wanda Allah yake cewa iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wannan Abubakar, domin idan mutum ya kalli al'amari na hijira, wato Abubakar ibn Abi Quhafa wato wani irin wato mudubi ne da ya kamata a kalle shi kuma a kalli rayuwarsa. Za mu ji sa a hankali. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam je samu Abubakar ibn Abi Quhafa da ranar tsaka, ana cikin zafin rana, mu manzan Allah kuma yayi wani shiga ta inda ba kowa bane zai gane shi ne. Ku gane kenan shiri ya rinka yi na musamman, ba zuwa aka yi aka ɗora hannu akan me ƙirji ba kawai saboda Allah ya ce a hijira sai kaga hijira ta samu, ba haka bane. Manzan Allah ya yi ƙoƙari har ya zo ya wata shiga da cikin ranar tsaka, saboda a wannan ɗabi'ar manzan Allah sallallahu ba su san yana fita da ranar tsaka ba. Ya samu Abubakar ibn Abi Quhafa ya gaya masa, ya ce fa ga fa abin da zai faru, za su bar garin nan da daddaren nan, babu shi. Aisha radiyallahu anha da ta ji wannan labarin, ta ci wallahi Abubakar da ya ji labarin za a yi hijira, ta ce ya fashe da kuka saboda murna. Kusan murna da yake yi don ya tambayi manzan Allah tare za mu tafi, ya ce tare za ku tafi. Wannan shine farin cikin Abubakar ibn Abi Quhafa. Ta ce bata taɓa sanin cewar ana kuka don farin ciki ba sai ranar, in ji Aisha radiyallahu anha. Abubakar na cikin farin ciki zai bar gidansa, zai bar dukiyarsa. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna min fadlan min Allah wa ridwana. Dukiyarsa zai bari, iyalansa zai bari, duk wani abu nashi zai bari, amma saboda daɗin zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka na murna.
Shi su Abubakar ibn Abi Quhafa aka yi shiri sai da dare, amma ba iya shirin ba ke. Gabanin wannan, manzon Allah sallama ya samu wasu mutane wanda mafiya akasarinsu suna da alaƙa da Abubakar kuma ibn Abi Quhafa. Shi sa idan ana bayani akan hijira, a koma a kalli waye Abubakar. Abubakar Siddiq, abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa yakan ja in ja akan imani. Abubakar, manzon na faɗa masa ya ce na bi. Shi abu ɗaya yake buƙata, manzon Allah ne ya ce in shi ne shi kenan. Shi ne aka ba shi labarin manzon Allah ya ce ya yi Isra'i da Mi'raji. Tambaya ya yi, waye ya ba ku labari? Suka ce manzon Allah ya ce na yarda. To Abubakar ibn Abi Quhafa, mutanensa da haka sai kasance akwai Abdullahi ibn Abubakar, ɗansa. Shi ne aka ɗauka a matsayin wanda zai ringa ɗauko labarai na abin da ke faruwa a garin Maka yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi da Abubakar suka tafi hijira. Kenan a gurin ba wai an waɗe ba ne, sai da aka yi shiri na musamman aka nemi Abdullahi ibn Abubakar, kuga ɗan Abubakar ba zai zama zago, da kuma Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira shi kuma ‘yantaccen bawan Abubakar. Amir ibn Fuhaira wani mutum ne wanda yake ƙarƙashin Tufail ibn Haris. To da ya yi imani, bawa ne da, saboda ya ce la ilaha illallah aka dinka azabtar da shi. Shi kuma Tufail ibn Haris da Aisha radiyallahu mai anha mahaifiyarsa ɗaya, dukkaninsu Ummu Ruman ce ta haife su. Domin ita Ummu Ruman ta taɓa yin aure kafin ta rabu da mijinta zo ta auruwa Abubakar ibn Abi Quhafa. Don haka shi wannan Tufail ɗin, ina fata, ibn Haris, sai kasance ɗan uwa ne nawa? Na Aisha, kuma Abubakar na auren mahaifiyarsa. To shi ne wannan abin nan shi Amir ibn Fuhaira yake ƙarƙashinsa. Abubakar ibn Abi Quhafa ya saye shi daga hannun Tufail, ya kuma ‘yanta shi, ya kuma dawo da shi yana masa kiwon mai dabbobin shi. To sai aka ce da shi abin da ake so ya yi shi ne, shi ne zai dinka kiwon dabbobi, domin za a dinka kai komo tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da kuma garin Makka, domin Abdullahi ibn Abubakar zai dinga ɗaukar labari yana kaiwa gawa ga manzon Allah kuma inda manzon Allah yake. Shi Ibn Fuhaira shi zai dinga ɗaukar awakinsa yana share dukkanin sahu na wanda ke nuna an taho daga can an kai ga inda manzon Allah yake. Kuna kallon irin shiri da suke ta musamman. Da haka sai kasance Ibn Fuhaira sai yake yin wannan. To kuma bayan wannan ba a ƙare ba, a kai Asma binta Abubakar kuma, ‘yar Abubakar, sai aka zama ita ce aka canza ta za ta dinga ɗauko abinci da kuma wasu abubuwa na kai na ɗawainiya yau da kullum tana kaiwa inda manzon Allah yake. Shi ma aka yi wannan shirin. Kan da aka ɗauko wani mutum kuma ba musulmi ba ne, za ka mamaki, sunansa Abdullahi ibn Uraiqa. Uraiqa, shi Abdullahi ibn Uraiqa ba musulmi ba ne, amma shi ne ya san hanya, domin idan manzon Allah ya bi hanyar da aka sani ana bi, za a iya cin masa. To da haka sai ya kasance ana so a yi ɓadda abu wata hanyar da ba ita ce dai aka saba ana bi ba. Shi yasa suka ɗauki hanya ta Yemen, ina fata an fahimta, wanda aka ɗauki wannan hanya ta mai sai da ya tafiya ta mil 3 kan nan ya shiga cikin inda waɗannan duwar waɗin suke, sai ya kai ga garin Saur, wannan kogon na Saur inda manzon Allah ya shiga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya baro garin Madina a 26, ina fata an fahimta, ko 27 kai, da watan mai Safa ya baro garin Makka, 27 ga watan mai Safar. To da ya tashi sai wannan ɓadda bamun Sai ya ji wannan gara Saur ɗin, sai ya tona ya kwana 3 a cikinsa. To a wannan kwana 3, shi kuma Abdullahi ibn Abubakar shi kuma na cikin gari. To shi kuma duk abin da yake faruwa a gari, shine kamar mu ce da ku wanda yake kawo masa mai labarai, zai taso sai ya kawo wa manzon Allah sallama da Abubakar, ya gaya musu abin da yake faruwa. To da haka suna gurin, amma duk abin da ke faruwa a garin Maka suna da mai masaniya, saboda tsakaninsu da Maka mil 3 ne, amma ba a sai na suke ba. To daga lokacin da shi Abdullahi ibn Abubakar ya tafi nan gurin, in yana tafiya, shi kuma wannan mutumin da muke kira Amir ibn Fuhaira sai ya bi da mai awakinsa, sai ya kiwo a wannan hanyar gaba ɗaya, sai ya ɓatar da sahu. To ka kalli abin, shiri ne sosai aka yi na a fitar da abin da ake so, kuma aka ɗauki wani mutum aiki, ko wanda aka ɗauka aiki wanda zai nuna hanyar ba ma musulmi ba ne, amma an fahimci zai iya biya wa al'umma mai buƙata. Duk da wasu malamai kamar su Imamun Zahabi suna kallon ya musulunta, wasu kuma suna kallon bai musulunta ba har ƙarshen rayuwarsa, wallahu a'lam. Ina kallon ba zance ya kamata yi ba a nan gurin ba. To haka waɗannan mutane haka aka dinka kai komo, mutanen garin Makka suka yi shiri don su zo su halaka manzon Allah. Mutum da gaba sai kuma aka ɗauko Aliyu ibn Abi Talib, sai aka ce ya zo ya kwanta inda manzon Allah yake a daren da suke so zo su halaka manzon Allah. Domin shi Aliyu yaro ne ƙarami, girmansa bai kai girman wa manzon Allah ba. Su kuma al'umma wata al'umma ce mai fahimta ba irin ta yanzu ba. To da lokacin da suka zo, suna zuwa sai suka samu cewar wanda fa yake kwance ba manzon Allah ba ne. Sai suka fahimci lalle an samu matsala su a wurin musulunci kuma ya samu ɗaukaka mu a wurin, alhamdulillah. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai aka wani. To haka idan mutum ya kalli wayannan abebaɗan da ya faru, za ku ga Abubakar ibn Abi Quhafa, wato mutanensa kadai a harka ta hijira har da shi su huɗu ne. Ga Abubakar ibn Abi Quhafa, ga Abdullahi ibn Abubakar ne Siddiq, ga Asma binta Abubakar, ga Amir ibn Fuhaira. Wa'anda yake ba shi da alaƙa da su ƙarara, duk da akwai alaƙa, shine Aliyu ibn Abi Talib da kuma wa da shi Abdullahi ibn Urayq. Wa'annan su ne ba su abin nan. To haka wannan ita ce hijira, kuma wannan shine yadda aka shirya mai hijira. Tun farko an ɗauko tsari, ina fata an fahimta, na ina ne ma za a tafi. Kan nan da za a tafi ba a ɗauko hanyar tafiya wannan gurin ba, sai aka nemi wanda ya san hanya. Kun san sahara, sai ka samu wanda ya san me hanyar sahara. Da ita hanyar sahara kusan duk wata alama tana iya ɓacewa, kuma nan gari ne mai sahara. To shi yasa sai suka cika suka nemi wanda ya san harkar me ita wannan sahara din. To haka aka rinka tafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan yayi kwana 3 a cikin wannan gara saur da shi da Abubakar ibn Abi Quhafa, wanda Allah yake cewa ma wanda yake cewa da shi ma zannuka bi ithnaini Allahu mai salisa kuma, ya kake zaton mutum biyu, Allah shi da na ukun su, wanda manzon Allah yake gaya Abubakar ke cewa inna Allah, kake bakin ciki, inna Allah mai ma'ana Allah yana tare da mu. Shi Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar ya kwashe komai nashi. Wasu malamai suka ce lokacin da Abubakar ya musulunta yana da dukiya ta kai dinari 40,000, amma gaba ɗaya kun san me Abubakar ya da ita? Yana sayan baya wanda ake bashi wahala ne an tashi inda ya ce la ilaha illallah. To haka ya sallami dukiyar. Kan nan da ya tashi barin garin Makka, duk dukiyar da yake da ita haka ya kwaso ta gaba ɗaya, wanda zai yi tafiya tare da wa manzan Allah, bai bar wa gidansa komai ba, in ji malaman tarihi. Babu abin da ya bar musu. Shi yana kallon kasancewarsa da manzan Allah ya fi komai. Wannan shine Abubakar. To shi in ka samu mutum ya ɓara bakinsa yana faɗa musu ne maganganu, sai ka ci da shi wani lokacin da aka yi wannan abin kai kana ina? Lokacin da aka yi wannan gugurmayar kai kana ina?
Lokacin da aka sallama duniyar, aka riƙi manzon Allah, kai kana ina? Kamar Suhaib ibn Sinan ne a Rumi, wanda shi ma akan wannan hijirar. Suhaib ibn Sinan Rumi kun san shi shine lokacin da aka soki Umar bin Khattab yayi wa mutane ne sallah. A Umar ya umarni shi a ce Suhaib Rumi ya sallah. Ana kiran Suhaib Rumi ba wai dan mutumin Rum bane, amma dai shi mutumin garin Nainawa ne, wanda ya tashi daga nan gurin Ruma suka kai hari, sai aka kama shi, sai aka je da shi can gurin. Wasu suka ce aka sai da shi a bawa, wasu suka ce aka yanta shi, wasu suka ce gudowa yayi ya dawo garin Makka, Hijaz kenan. To shi kuma sai yake zaune a garin Makka. Ya zo a garin Makka bai da komai, to kuma yana zaune a garin Makka sai Allah ya masa arziki, ya tara dukiya. Shi Suhaibu Rumi, dukiya mai ɗimbin yawa. Da ya zo zai hijira ya musulunta, sai suka ce da shi, to ai mu lokacin da ka zo nan garin kana su uluki ne, baka da ko sisi ka zo garin Makka. Allah ya baka dukiya, muka samu komai, ka samu kaza, ka samu kaza, kuma yanzu kana so ka tashi kuma ka ɗauki da dukiyar da kanka ka zo ka ce za ka bar garin Makka. Sai ce ku dakata, idan kuna so in bar muku dukiyar, ni in fita in je in samu manzon Allah. Suka ce sun yadda, kuma ya sallama musu da dukiyar gaba ɗaya. Kan nan ya je ya yi hijira ya samu wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne mutanen da muke magana akan wa'anda shi da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa allazina ukhriju min diyarihim ne wa amwalihim, wato da gidajen da dukiyoyinsu an fitar da su daga ciki, kuma wallahi suna cikin farin ciki, hankalinsu kwance, domin daga lokacin da suka tana suna tare da manzo Allah sai su ji hankalinsu ne ya gama kwanta. To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi kwana 3 a garin Saur, daga wannan kwana 3 kan nan manzo Allah ya miƙe, sai aka ɗauki kuma hanya da wannan dai wannan dalilin nasa Abdullahi yana musu nuni da kuma hanyoyin da ya kamata su bi, sai suka isa wannan gari na Quba kenan. Sai suka isa gari na Quba a shekara a kwana ta 8 kai na watan Rabiul Awwal. To a wannan zaman ne ya kwana 4 a Quba har aka assasa masallaci mai a garin Quba. To daga nan manzon Allah sama sai ya bar Quba, sai ya isa cikin farfajiyar garin Madina a ranar Rabiul Awwal tana kwana goma sha nawa biyu. To wannan shine hijiran manzon raka. Hijiran manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fara daga me watan Safar ne 27, kan nan ta kai gaci a 12 ga watan me Rabiul Awwal. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta wannan gwagwarmaya. To kuma ba su kaɗai ba, wannan ta ɓangaren manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan wanda suke da Abubakar. Bayan an gama wannan, shi wannan Abdullahi ibn Urayqi din bayan ya gama sai ya dawo, sai ya gaya Abdullahi ibn Abi Bakar, sai yake shi Abdullahi ibn Abubakar cewar ya faɗi manzon Allah ya isa garin me Madina da Abubakar. To shine Abdullahi shi kuma ibn Abubakar ya haɗa me dangin manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam har da Talha, sai ya haɗo su gabaki ɗaya, sai suka yi hijirar su ma daban, suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka waɗannan mutane suka dinka barin garin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙauna da sha'awa na garin Makka. Ƙauna da sha'awa na garin Makka. Cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya fita, da kansa yake cewa, ya Allah, ka san duk duniya babu garin da nake ƙauna da sha'awa irin garin Makka. Yace da ba dan jama'a ki sun fitar da ni ba, wallahi ma kharaju, da ban fito ba, domin gari ne da yake son sa. To amma me yasa ya bar garin? Abubuwa ne guda biyu. Akwai umarni na Allah, domin farko abin da manzon Allah kuma ya gani mafarki ne, kamar inda wasu malamai suke faɗa. To a cikin mafarkinsa sai mafarki ya je wani gari da yake tattare da wasu ni'imomi, kuma ya zama wannan gari ita ce ba garin ina Madina. To daga nan sai ya san lalle akwai umarni ne ya tashi daga garin Makka ya je garin Madina sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma hakan manzon Allah ya yi, ya bar garin Makka, ya bar ƴan uwansa, ya bar waɗanda suka san shi, ya bar komai nashi, Abubakar ibn Abi Quhafa kuma suka bari, sauran sahabbai da suka hijira suka bari, wasu mustada'afina da suka kasa yin hijira aka danne su, ana cutar da su, wasu suka rasa rayukan wasu. Duk wanda kaga ya hijira daga Makka zuwa Madina bai bar komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya taba tambaya bayan an yi fatawa Makka, ya ce ku duba Uqaili, akwai abin da ya bar mana kuwa? Saboda babu wani abu wanda yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wato ainihin za a ce manzon Allah ya kwasa ya fito da shi. Haka suka je garin Madina. Ranar da za shiga garin Madina ana ta jira. Abin mamaki, wani bai Yahudi ne ma ya fara hango manzon Allah, sai ya ce da musulmai, to ga jaddukun ya zo, ga wanda kuke nema kuke jiran nan, kakanku gashi nan tahowa. To shikenan sai guri gaba ɗaya ya fashe da kabbarori, aka dinga kabbara ta tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya shigo kuma mutanen garin Madina tun kafin wannan lokacin akwai shiri na musamman, domin garin Madina suka musulunci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo gari ba ne waɗanda suke da gwagwarmaya irin ta garin mai Makka. Da haka ba wai an yi hijira ba ne daga guri mai wahala aka tafi gurin wani guri ma mai wahala. Su garin Madina wato sun karɓi musulunci da sauƙi, saboda dama suna tare da Yahudawa. Allah kuma ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani abin da yake faruwa tsakanin Yahudu da kuma Larabawa. Wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina min kafaru falamma ja'ahum ma arafu min kafaru bi. Suna musu gori, su nuna musu ai manzon Allah ma ya kusa fitowa. Da haka su mutanen garin Madina suna da labarin lalle manzon Allah zai fito, kuma suna da labarin manzon Allah balarabe ne, suna da labarin zai hijira ya zo garin Madina. Amma duk labarin da sun samu ne daga hannun wa? Yahudawa na Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Nadir, waɗanda suke kewayen Madina. To shi sa fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinka je, suka je can Makka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake wa'azi sosai shine a cikin mausimul hajj. Kafin manzon Allah ya hijira, idan ana tashi, aka tashi lokacin aikin hajji, to lokacin ne sallallahu alaihi wasallama yake zama da al'umma, yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah. To duk Larabawa da suka zo daga me garuruwa da dama wa'anda suka zo, to tunda kowa zai zo aikin hajji, su Laraba suna aikin hajji. Kan nan ba jahiliya ba ce aikin hajji kamar inda wasu suke ƙwarinsa, ba jahiliya ba ce ita aikin hajji. Musulunci tun fil azal aikin hajji musulunci ne, ba jahiliya ba ce. Domin Allah yake ce da Annabi Ibrahim da Ismail cewa ɗahira baitiya lil da'ifina wal akifina wa ruk'i sujud. To da haka wannan issue na aikin hajji wani abu ne da yake kunshe a cikin addini na musulunci. To shi sa manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma da yazo yana yin aikin hajji kamar inda musulunci ya kunsa, kuma baya kwamacala waɗanda su kafiran Maka suke, musamman Qurayshawa. Shi sa daga cikin abin da yake ba su mamaki shine manzon Allah na tsayuwa Arafa a aikin hajji, su kuma Qurayshawa ba sa tsayuwar me Arafa. Sun ce su Humsawa ne, ba za su gabatar da aikin hajjinsu a wani guri wanda ba harami ba. Da haka tun da Arafa ba haramin Makka ba ne, da haka su ba za su gabatar da aikin hajjinsu a Arafa ba. To da haka duk wani Baƙureshe zai aikin hajji ba zai je Arafa ba. To amma mutane suka rinka mamaki, Laraba suka ce ya wannan kuma ba Humse ne, ba Ƙureshe ne, amma yana tsayuwar mai Arafa. To a wannan lokacin aikin hajji yake kiran mutane da sauransu. Shi yasa a nan inda Jamratul Aqaba take yanzu, a nan ne ya fara haɗuwa da mutanen Madina, suka zo suka yi mubaya'a, ba su da yawa. Kan nan suka dawo har da su Jabir ibn Abdullahi, suka zo suka yi mai mubaya'a ta karɓar musulunci da kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su, za su ba shi kariya. Amma ya zo ya same za su ba shi kariya. Amma har manzon Allah ya hijira babu magana cewa za su taimaka masa a wajen yaƙi in ya tashi. Shi yasa da manzon da sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi na Badar, ina fata an fahimta, da aka je yaƙin Badar ba a ɗebuwa mutanen Ansarawa ba, waɗanda aka ɗiba su ne dai waɗanda suke mai muhajirai, sai ‘yan ɗaiɗaiku, sai kuma daga baya dai musulunci ya ratsa kowa da kowa, aka ci gaba da abin da ake yi. Allah Ubangiji ya samu gani. To wannan shine a taƙaice na hijirar da manzon Allah sallama ya yi da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hijira ce wacce take akwai shiri ta musamman a kanta. Hijira ce wanda duk wani tsare-tsare Wanda za a yi a gaba a samu kurakure ba an yi, amma kuma duk da haka kuma akwai tawakkul. Domin ce fa iza azamta fatawakkal me ala Allah. Idan mutum ya azama kuma sai ya dogara ga Allah. Inda dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala yake shi ne bayan an gama komai, ai a wannan kogon da suke kafirai sun zo gurin. To a nan gurin kuma ai za su iya leƙa. Har Abubakar yake cewa da ɗaya daga cikin zai ɗan yi haka da kansa kaɗan sai ya hango mu. To amma kuma duk inda ka yi abu don Allah kuma sai ka dogara ga Allah. Duk da sun ɗauki matakai na tabbatar cewa an share dukkanin asa wanda zai kai mutum ga wannan gurin. Sun ɗauki matakai na ganin cewa duk abin da zai faru tsakanin a cikin garin Makka suna da labari. Sun ɗauki matakai na yadda za a yi a kai su garin Madina ta wata hanyar da ba a santa ba. To amma kuma duk da haka kuma sai aka dogara ga Allah. Kenan lokacin da ɗan adam ya gama shirye-shiryensa kuma sai ya dawo ya dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine sai suka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Duk da abin da ya faru a wannan kogo sai kasance ba a iya, ina fata an fahimta, ba a iya cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wanda ya iya leƙawa, babu wanda ya iya komai. A nan za mu dakata, in akwai ɗan tambayoyi sai mu ba maki lokacin na ɗan huta kaɗan.
Wace rana ce 20 nawa ga watan Rabi'ul Awwal?
Da ya me?
Ya kai garin Madina.
12 ga watan Rabiul Awwal.
Ya kai garin.
Ya kai garin Madina.
To ai bai yi idiraki ba. Ga wannan malam, ga liman, ba liman. Eh, yi magana kawai.
Wa alaikum salam.
Dan daga murya don ya ji.
Tambayar da nake shi ne bayanin da malam ya yi na ranar hijira. Wannan kalanda da muke amfani da ita ta musulunci shi ne daidai da wannan hijira ko akwai wani ƙarin bayani?
To abin da ya faru, ita kalanda ba ta da alaƙa da ƙidayen shekara. Tana da alaƙa da tarihin kalandar kenan. Kenan akwai tarihi daga ina za a fara ƙidaya. Amma shi ƙidaya ta shekara, inda iddatar shuhuri inda lahi ithna ashara mai shahara, wannan dama tana nan. Shine akwai watanni guda 12, minha arba'atun mi hurum. To da haka wannan dama abin yana nan tun fil azal. Allah ce yana na yawma khalaqallahu samawati mi wal ard. Tana nan tun fil azal. Na cewar akwai watanni guda goma sha nawa? 12. To shi abin da aka yi a lokacin Umar ibn Khattabi shine mu samar da tarihi wanda za a ce shekara ta ɗaya, a ce kuma a shekara ta nawa? Ta biyu. Domin a lokacin za ka zo ka tarar Yahudu suna da nasu, su ma kuma Nasara suna da nasu. To kaga musulmai ya kamata a ce su ma sun samu me nasu. To shine aka zo aka zauna aka rinka tattaunawa, mu ma da wata shekara za mu rinka kidaya. To har aka zo aka cimma wannan hijira, saboda hijirar ta fi komai mai mahimmanci akan duk abubuwan da aka ambata. Mutum zai mamaki, me yasa ba a ƙirga ranar haihuwar manzon Allah ba? Me yasa ba a ƙirga yawmul ba'asa ba, ran da aka aiko manzon Allah? Me yasa ba a ƙirga ma misali yaƙin Badar ba, wanda yake kaga ana ta labarinta da sauransu? Amma sai aka yi bayani akan hijira, domin ita hijirar shine tarihin musulmai. In ka tsaya ka duba, ai an yi hijirar ne a watan Safar ma aka fara ta. To kaga ai ba shine ainihin ƙidar ba, amma daga baya da shekara ta yi sai a ce yanzu muna shekara ta ɗaya kenan. In wata shekara ta dawo sai a ce muna shekara ta nawa? Ta biyu. Yanzu kaga muna shekara ta 1400 da yan kai akan irin wannan mai ƙidaya. Wannan shi ne.
Misali, irin tsawa da ake ana ruwan sama haka.
A kan me?
Tsawa da ake ana ruwa.
Shi ne karatun da muka yau.
In dai tsawon.
Eh?
In tsawon.
A to da aka yi za kuma karatun da muka yi kenan.
Malam, tambayar da nake dama shi ne akwai addu'a da ake idan ana tsawa haka?
Eh mana, ka duba Hisnul Muslim za a ganta. Za a ganta a cikin Hisnul Muslim. Amma dai muna magana wannan, ku tsaya mu yi wannan mana ko?
Yanzu na barka ana ansa wannan, shikenan kowa zai karkata kuma. Sai an buɗe ƙofa, sai a saki abin da muke akai na hijira. Ai karatun na kasa ƙarasawa saboda yanayin me jikina. To amma ina ganin in aka yi tambayoyi, wala Allah zan iya fito da abin da na me na gaza fito da shi. Kai kuma kana nema ka mai da mutsawa. Na'am?
Menene hukuncin sanin wannan muhimmin tarihi ga dukkanin
Ban gane mai hukuncinsa ba.
Yana matsayin wajibi ne ga
A to, in baka sani ba, ai ba zai hana ka shiga aljanna ba, amma ka zan wawa. Rashin sanin tarihin ba hana mu ta shiga aljanna. In duk baka san wannan ba, zai hana ka shiga aljanna ba. Domin abin da aka aiko manzala da shi kalimatu la ilaha illallah. Amma a ce baka san tarihin manzanka ba, baka san tarihin gwagwarmayar manzan da kake imani da shi ba, baka san irin wahalhalun da aka shiga ba, baka damu ba, to ai ka zan wawa. Kuma in ana bayanin addini ma ba za ka fahimce sosai ba. Domin wannan shi yake taimaka maka ka fahimci ma addini, ka fahimci daga ina aka taho. Yanzu wanda zai buɗe baki da zagin Abubakar misali, ai bai ma san ina aka fara ba, bai san Abubakar ba. Wa alaikum assalam.
Akan kallahu, kamar lokacin kamar wannan watan na misali na hijira da aka ce 12 ga watan Rabiul Awwal ya shiga ya hijira shi Madina. Ya fice ya shi ma kamar lokacin da aka ce an haife shi ma tabbata haka?
Babu tabbaci akan yaushe aka haifi manzon Allah ƙarara. Malaman tarihi dai suna ta maganganu, an ce Rabiul Awwal ne, wasu ma sun ce cikin Ramadana ne, ina wasu ma su faɗi kalwarsa, amma dai tabbas garan da aka haifi manzon Allah babu nasi ƙarara akai. Wallahu a'lam. Ana da tabbas manzon Allah ya haife shi ranar Litinin. Shi yasa kaga duk ranar Litinin sallallahu alaihi wasallam yana azumi. To shi yasa in kana son manzon Allah kai azumin Litinin. Yace ina azumi ranar Litinin saboda ranar aka haife ni. Da haka ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma cikakken maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk Litinin ne za ka yi azumi. Shi Maulidin Manzon Allah ba a bari sai ya shekara. Ai ya fi ƙarfin haka ai. Duk sati ne za ka yi azumi. To kaga kana yin maulidin wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma zo a ce ka zo ka haɗa irin maulidin annabi da irin naka sai an shekara. A duk sati ne yayi. Duk Litinin sai ka azumi. Haka manzo Allah yake shuwa saboda ranar aka haife ni. Haka ya faɗa. Na'am. Ranar ake kai ayyukan bayi. Yana so in za a kai ayyukansa yana mai azumi. Litinin kuma rana aka haife shi. Da haka jama'a a tashi duk ranar Litinin mime mi Maulidin Manzon Allah. Na sati-sati za a yi ta yi ana azumi. Wa alaikum.
Da ingancin da muna yara ana ba mu waƙa muna yi lokacin da aka hijira na hijira a arewa musulmi wadai.
Bala albadar alaina. Ba gashi muna yi ba, muna yin ta. Muna yi ne, akwai maganganu da aka faɗa a kanta, amma dai in ka kalli waƙa za ga akwai ɗan kurakurai ma. Dan daga saniyatul wada'i aka ce. Lada albadaru alaina min saniyatul wada'i. Saniyatul wada'i ba ta da alaƙa da wannan. Na?
Malam ba shi ba kenan.
Wani? A ba gashi na ka faɗa ba, na ce da kai waƙa ma tana da kuskure. Na? Wani? Wani Yazidu? Ta ba karatun sahabbai muke ba yanzu. Muna karatun Yazidu ɗan Mu'awiya ne. Mu'awiya sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Mu'awiya kuma bana tunanin yana cikin sahabban manzon Allah. Baya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Mu'awiya sahabban manzon Allah ne.
Amma Yazid ba sahabin manzon Allah ba. Wallahu a'lam.